ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin rahamarsa da kyautarsa ya ni'imta mu, ya raya mu ne na Alhamis 11 ga wata na Ramadana, hijira shekara 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya. Allah Maɗaukakin sarki cikin rahamarsa ya ƙaddara mun sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Hajara, a cikin wannan gari na Zalau. Allah ya ƙara masa albarka da aminci. Allah ya albarkaci al'umman gari ɗin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Don ci gaba da darasi cikin Alƙur'ani mai girma da muke yi a wannan wata mai albarka na Ramadana. A jiya, in ba a manta ba, mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 7 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Adiyat. Yau insha Allah za mu ci gaba kan aya ta 8. Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
وإنه لحب الخير. وإنه لحب الخير.
وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بؤسر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa innahu li hubbil khairi la shadid. Kuma lallai shi mutum game da san alkhair, bi ma'ana almal, la shadid, mai tsananin san su ne. Sannan Allah ya ce afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Yanzu mutum bai san irin abin da zai faru ba a yayin da aka tayar da abin da ke cikin kaburbura, wa hussila ma fi sudur, aka bayyanar da abin da ke cikin zukata, cikin ƙiraza kenan. Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Lallai ubangijin bayi a wannan wuni mai ilimi ne, kuma zai ba su labari da irin abin da suka rayu a kansa. Waɗannan ayoyi suna ƙara nuna mana hali da ɗabi'a da ɗan adam ya gina a kansa, matuƙar dai ba shari'ar musulunci ne ta zo ta.
Ta tsabtace shi daga wannan mummunan hali ba. Da wanda yake ba musulmi ba, da wanda yake musulmi amma ya jahilci addini, da dukkansu haka da irin wannan ɗabi'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai shi mutum li hubbil khairi ay almal, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci dukiya da suna alkhair, ya yi haka cikin suratul baqara, a inda Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khairan lil wasiyatu lil walidaini wal aqrabun. Wannan aya nassi ne take bayyana mana cewa ashe dukiya ana kiranta da suna alkhair, tun daga shi Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani an wajabta muku, shine kutiba alaikum ay furida alaikum, an farlanta muku idza habara ahadakum al-maut, idan alamun mutuwa ta zo wa ɗayanku, in taraka khairan, in ya zama zai mutu ya bar alkhairu ay almal, zai bar dukiya, to lallai alwasiyatu lil walidaini wal aqrab, ya tabbatar ya bar wasiya wa iyayensa da makusanta. Wannan aya duk da wani ɓangare na ayan ya zama an shafe shi, tana daga cikin ayoyin da aka yi nasakhin hukuncinta saboda hadisin manzon Allah sallama da kuma wancan aya ta cikin suratul nisa'i da Allah madaukakin sarki yake cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayayn, har zuwa inda ya kawo magana akan abin da za a ba wa iyaye. Sai manzon Allah sallama shi kuma da nassin hadisi sai yake cewa to haƙiƙa inna Allah qad a'da kulli dhi haqqin haqqahu, Allah ya ba wa kowane ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, da haka daga yau fala wasiyata liwarithin, babu wasiya ga wanda zai ci gado. Idan mutum ya bar wasiya, in ya mutu a ba baban shi kaza, a ba maman shi kaza, ba za a bayar ba. In ya mutu a ba ma ɗan shi wani kaza, a ba ma ƴar shi wance kaza, ba za a bayar ba. Ba a wasiya ga wanda zai ci gado. Da haka da iyaye da ƴaƴa da mata da maza, duk waɗannan ba a ba su ba a ba su, ba a yin, in aka yi wasiya ba za a ba su ba, domin suna cikin magada. Wanda bai cikin magada shine aka ce an mamaci ya bar wasiyan a bashi wani abu, za a bashi matuƙar wannan wasiyan babu cutarwa a ciki. Shine idan abin da ya wasilci da shi bai wuce 1/4 ba, ko a ce 1/3. Saboda wancan hadisi na Sa'ad bin Abi Waqqas, lokacin da ya nemi zai yi wasiya da dukiyarsa, a ƙarshe dai sun kai matakin da har ya ce zai yi da 1/3. Manzo sallama ya ce masa to 1/3 dai, 1/3 ma dai yana da yawa. Da haka sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu sai ya ce to shi a wajensa mustahabi ne in mutum zai bar wasiya ya bari ya zama ya yi wasiya da 1/4, kar ya bayar da 1/3, tunda manzo Allah ya ce fa thuluthu fa thuluthu kathir, tunda ya ce 1/3 ma na da yawa, to shi ya ce yana ganin gara a dawo bisa huɗu kenan, kada mutum ya yi wasiya da abin da ya wuce wannan. To muhalli shahid dai shine a wancan aya cikin suratul baqara Allah ta'ala ya kirayi dukiya da suna alkhair, in taraka khairan alwasiyatu lil walidaini wal aqrab. To a nan shine Allah ta'ala ya ce wa innahu, lallai shi mutum li hubbil khairi ay li hubbil mali la shadid, mai tsananin son kuɗi ne, ay kathirul hubbi lil mali, mai tsananin son dukiya ne. Wa hubbuhu lizalika, san sa ko ga wannan dukiyan, huwa allazi aujaba lahu tarkul huquqil wajiba alaihi, shine abin da ya hukunta masa barin haƙƙi na wajibi da yake kansa. Sai kaga mutum ga dukiya, amma saboda tsaban son dukiyar tashi baya iya cire zakka, sai dai ɗan ɗebi wani ɓangare ya ɗan rabar da sunan zakka, amma dai ba zai yadda ya yi lissafin dukiyarsa naira bayan naira ya cire haƙƙin Allah ya bayar ba. Tsananin son dukiya da ta yawa wa waɗansu ya kai ga ba sa iya ciyar da iyalansu abin da suke buƙata, sai ya ba su abincin da ya tabbatar ba zai ishe su ba.
Yana da iyalai a gidansa, mutum sun kai mutum 15, kuma sai ya ɗauki shinkafa mudu ɗaya ya bayar ya ce shi za a dafa a ciki. Kai ka san ai wannan zalunci ne. Ta ina mudu ɗaya da rabi na shinkafa zai isa mutum 15 sai su ƙoshi? Shi in aka ce iya wannan abin za a raba a bashi ka san shi daidai yadda ya kamata a raba a gidan, shi zai dai rayu da haka? Saboda ya san zai fita waje ya ci, ya gwaji masara mudu ɗaya da rabi ko dawa mudu ɗaya da rabi ya ce a tuƙa tuwo, ko ya ce a ɓarza mudu ɗaya da rabi a yi gwate, ko ya gwaji garin kwaki mudu ɗaya ya aika musu da shi, mutum 15. To wannan sharri ne na tsananin son kuɗi da wasu suke da shi, ya zama har hakkin da yake na wajibi a kansu ba sa saukewa. Iyalansa ba su da lafiya, ba zai iya biyan kai su asibiti ya biya kuɗin jinya ba, ba ruwansa da rashin lafiyansu, ba ruwan shi da tsaftansu, ba ruwan shi da yaya ɗakin da suke kwana yake. Kuɗin cizo ya yi yawa a ɗaki, yara ba sa iya bacci, ana zafin nan, ga zafin yanayi ga zafin kuɗin cizo, amma ba zai iya saya musu maganin da a saka a ɗakin ba. Sai dai uwarsu ta matsu tunda su ita suke yi wa kuka, ita ta nemi kuɗi ta sayo fetur ko ta sayo haifo ta haɗa da kananzir ko ta nemo abin da za ta nemo ta zai zuba ma yara a ɗaki saboda kuɗin cizo, amma shi ba abin da ya dame shi, tunda dai shi zai iya bacci a ɗakinsa. To wannan hakki ne na wajibi da yake kan mutum ya zama kuma ya tauye baya bayarwa. Wani yana da kuɗin ba baya da shi ba, amma ba zai sai omon wanki, omon da iyalansa za su wanke kayansu ba, ba zai saya musu sabulun wanka ba, duk wannan bai dame shi ba. Ba zai biya kuɗin makarantar tahfiz da na islamiyyan yaransa ba, duk kuma wannan wajibi ne akan shi. To shine malam ya ce irin wannan tsananin son dukiya shine abin da ya kai shi ya hukunta masa ya zamo hakkin da ke kansa na wajibi ma baya saukewa. Qaddama shahwata nafsihi ala haqqi rabbih, dan haka ya fifita buƙatan kansa, abin da ransa yake so, akan hakkin Allah. Allah Maɗaukakin sarki shine ya wajabta maka ɗaukan ɗawainiyar iyalanka. Shi yasa ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Maza su ne tsayayyu akan mata saboda fifita wanda Allah ta'ala ya wa sashi akan sashi, kuma saboda dukiyan maza da suke ciyar da iyalansu da shi. Da wannan ne ya zama kai namiji ne, kai shugaba a gida. Sannan kuma Allah ta'ala a wani wajen ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi ne, tilas ne akan wanda ake masa haihuwa. Wa ake masa haihuwa baya haihuwa shi da kansa? Shine namiji, sai dai matarsa ta haifa masa. To namiji da ake haihuwa masa 'ya'ya, Allah ya ce wajibi ne a kansa, tilas ya ciyar da su matan da abin da ta haifa masa, ya kuma tufatar da su da matan da abin da ta haifa masa. Zai ciyar ne kuma gwargwadon abin da ya dace da shari'a da hankali, ba yadda ransa yake so ba. Allah ya hore maka, ka kai ka ɗinka wa iyalanka shadda, amma kullum ka je kana ɗinka musu zara a gora, ko ka riƙa ɗinka musu wani yadi mai roba mai mugun zafi, ko ana sanyi da ƙyar kake numfashi saboda tsaban mugunta, kuma shi ba irin shi yake sakawa ba. Sai ya ce ai wannan ya fi ƙarfi, yara ne akwai gagara, ka ji mugu. Wannan yana cikin abin da wasu suke wa iyayensu tukuici da shi. Kana ƙarami mahaifinka ya ta ɗawainiya da kai, duk yadin da ya gani na yayi zai saya maka, ya ga wando ya masa kyau zai saya maka, ya ga t-shirt ya masa kyau zai saya maka. Amma tsaban mugunta yanzu tunda ya tsufa kai kuma ka samu kuɗi, sai ka je ka siyo masa roba tana walƙiya daga can nesa yana kashe ido. Haka ne zauna, in lokacin zafi ne yayi ta zuba, in lokacin sanyi ne shi kanshi yadin ƙara jawo sanyi yake yadda ka san kuran ƙarfe, yana ƙara dafa turara shi da sanyi saboda rashin tausayi. In gyatumar ne haka ne ɗebo mata roba, in zafi ya zo zafin ya dafa ta, in sanyi ya zo sanyin ya ƙara turara ta. Amma ya ɗebo matansa Ingila, ya saya musu Cote d'Ivoire, ya saya musu Super Bilisco, ya saya musu kaza, ya saya musu kaza. Wannan rashin tausayi ne. Don haka Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, wanda ake masa haihuwa wajibi ne a kansa ya ciyar ya kuma tufatar da wacce take masa haihuwan da kuma abin da ake haihuwa masa, ya tufatar da abin da ya dace gwargwadon arzikinsa, gwargwadon abin da zai tufatar. Kada mutum ya zama mai mako, kada ya zama marowaci, ya tauye hakkin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nasanta cikin hadisi ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqutu. Laifi, girman zunubi yayi ishi mutum ya zamo yana tozarta wanda hakkin ciyar da su yake wuyansa. Matanka da 'ya'yanka, iyayenka ƙarfinsu ya ƙare suna ƙarƙashinka, an mutu an bar maka marayu suna ƙarƙashinka, sannan ka riƙa barinsu da yunwa ko kana ba su cikar ka mutu. Manzo Allah ya ce to iya laifi da mutum zai ɗauka wa kansa to shine wannan. Ka bar su ba islamiyya, ba makarantar allo, wani ma ya bar su ba arabu ba boko, sai ta watan gari biya shi dai in gari zai waye da damuna su tafi gona, gari zai waye su tafi kiwon shanu, gari zai waye su tafi aikin kuza. To shi yara sun yi albarka, amma iliminsu na addini, iliminsu na rayuwa bai dame shi ba. Ya kula da lafiyarsu da suturansu da ya dace, abin da za su ci bai dame shi ba, amma zai gadara da sunan su je su yi wahala su farauto su kawo masa, saboda shi tsantsa. Amma wa ghafala anil akhirah, ya gafala ya rafkana daga lahira, ya manta da cewa Allah ta'ala zai tambaye shi akan kiwon da yake ƙarƙashin sa. Yasa ya zama yana ta gyara duniyarsa, baya ƙoƙarin sauke nauyin da yake wuyansa wanda da shi ne zai kuɓuta a gaban Allah azza wa jalla. To kaga wannan rashin basira ne Allah yake jarabtan wasu bayi da shi. Mutum ya zama cikin mutanen da Allah ta'ala ya magana a kansu kenan cikin suratul Rum ko Ankabutu ne, inda Allah madaukakin sarki yake magana a kansu, ya'rifuna zahiran min al-hayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Allah ya ce sun san zahirin rayuwar duniya, duk yadda za a yi a burge a duniya, kai ko da baki za a yi a fada ko a gari, su ake nemawa su tarbi baki domin su suka iya wanka da shirya kalamai a fita kunya. Amma game da lahiransa a ya rafkana, gafalalle ne shi, babu wannan ajandan a gabansa. Walihada qala hathan lahu ala khawfi yawmil wa'id. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya faɗi yana mai zaburar da mai irin wannan tunani game da ya ji tsoron ranar da ake masa gargaɗi a kanta, ranar da aka yi alkawari ita ce ranar alkiyama. Allah ya ce afala ya alamu, shin wannan wanda yake ruɗuwa da duniya shin bai sani ba ne? Idza bu'thira ma fil qubur, abin da zai faru a yayin da aka tayar da abin da ke cikin kaburbura. Ay akhraja Allahu al-amwat min quburihim, ran da Allah ta'ala zai fitar da matattu daga kaburburansu, li hashrihim wa nushurihim, domin tayar da su da kuma tara su a gaban Allah Maɗaukakin sarki domin yi musu hisabi akan abin da suka aikata. Kenan ya kamata wanda yake ta tunani, yake ta magana akan duniya, yana ta duniya, yana ta gyara ta, yana ta lissafin jarinsa ya zama kaza, abu kazansa ya zama kaza, yana lissafin faɗaɗa gona, yana lissafin shanunsa yanzu sun koma guda kaza. Ya kamata yana wannan lissafin duniyan ya zamo ya fi yin lissafin lahira akan ta duniya, domin riban lahira ita ce cikakkiyar riba. Riban duniya ko ba mamaki ma wasu kake ci, kana ta tarawa, kana ta tarawa, sai daidai lokacin da kuɗin suka kai lokacin da ka isa ka ce kai mai kuɗi ne ko a kira ka mai kuɗi, a lokacin Allah sai ya ɗauke ka. Dukiyan ta zama tawa ta magada, domin baka da haƙƙi a cikin ta lokacin, baka da hurumi, ta zama tasu, su da su fantama cikin abin su sai abin da suka ga ya dace da su. In ka yi sa'a duk bayan sati su riƙa maka addu'a. Wani ma daga shekara sai shekara iyayen suke tunawa da shi, in ranar mutuwan shi ya zagayo ya ce in yau babanmu shekara guda kenan ya cika da mutuwa, Allah ya gafarta masa. Eh, kaji ya ɗebi dabgen naman kaza.
Ya sha shayi, ya ƙoshi, ya manta da kai. Ya sa AC a gida, AC a mota, yana hawa ɗanyen shaddodi, yana ta morewa. Wata kuma matan ne ma ta je ta auri wani miskini, ta bulbula masa kuɗi, shi ma ya faso gari, ta ɗinka masa ɗanyen shaddodi, yana sawa, tana masa farfesu, da a yanka masa rago a ajiye naman kawai ana ɗiba ana masa farfesu yana sha. Kai kana can ana maka tambayan yadda kai ka tara dukiya, ga wani baka da dangantaka da shi ko ta kusa ko ta nesa, shi kuma yana ta ɗiban garaɓasa. To lallai ne ya kamata mu riƙa yin tunani. Ba a ce kada mutum ya yi tunanin yadda zai yi haɓaka dukiyarsa ba, domin dukiya alkhairi ne ga a hannun mai imani. Yanzu ai nan masallaci muke ciki, ai ba da shekaru aka gina ba, ko da shekaru ne? Ai ko ba ayan Qur'ani aka zo aka yi ta tilawa ga masallacin ya gina ba, ba haka ba ne? Kuɗi aka saka. Shi wanda ya gina masallacin, inda bai yi tunanin yadda ya haɓaka dukiyar ba, da bai isa ya mallaki abin da zai gina wannan masallacin ba. Ba haka ba ne? Sai da yayi wannan. So ba laifi ba ne ka yi tunani, ka tsara yadda za ka juya dukiyarka ta haɓaka, amma kada ka kuskura ta shagaltar da kai akan lahira. Ya zamo dukiyan kasan da kake warewa lahira ya fi kasan da kake warewa duniyarka. Ina fata an fahimta. Wannan shine riban dukiya. Amma in ya zamo lahiran mutum a cikin dukiyarsa ɗan abu ne ƙanƙani, to gaskiya ya yi kuskure. Wallahi mala'ikan mutuwa na zuwa masa kafin a zara rai zai fara nadama, zai fara cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin. Ya Allah, dan ƙara jinkirta mun zuwa ɗan lokaci kaɗan, dukiyar nan nawa da nake da ita dan yi sadaka da ita, ni ma in zama cikin salihan bayi. Ina, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah bai jinkirta ma wata rai idan ajalin ta ya zo. Da haka mu yi iya ƙoƙarin mu mu amfana da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da shi wajen gina lahiranmu. Wannan shine kawai riban dukiya. Amma in ba wannan ba, dukiya fitina ne, musamman a zamanin da muke ciki. Da an ga alaman ka samu rufin asiri, to bara gurbi kuma sun saka a gaba kenan. Kullum kai kenan tunanin lissafin lokacin shiga gida, ta ina dan bin nan shiga gida, a'a dan tafi na je gona, ta wata hanya ce zan dawo, an ga tafiya na gona, wace hanya ya kamata a dawowa in bi. Aikin kenan wai fa kawai dan an ga kana dan wani abun kumban susa. Hassada da mugunta da bakin zuciyan wasu kuma su kuma sun saka a gaba. To wannan wahalan da dukiya take azabtar da masu ita a wannan zamanin, don Allah in ba su nemi lahira da ita ba, me ya amfaninta? Wani daɗi suka ji da ita? Kowa yana bacci, kai kana nan idan ka biyu. Da ka ji motsi kana tunanin gidanka aka zo, sannan kuma kana ta ƙara tara dukiyan, kai baka ci ba, baka taimaki addinin ba. To wani amfani ta wani tsiya ta tsinana maka dukiya? Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to wa husila ma fi sudur. Me suke tunanin zai faru a ranan da zai zamo an bayyanar da abin da ke cikin kiraza, kenan abin da mutum ya kudurta a zuciyarsa aka bayyanar da shi, abin da da ka riga ka ɓoye ba wanda ya san da abin, sai gashi a wannan rana an bayyanar da shi, na alkhairi ne ko na sharri, duka ranar za a bayyana shi. Fasarar sirru alaniya, sai ya zama duk abin da mutum ya sirranta a duniya yanzu gashi ya zama a bainan jama'a. Wal batinu zahiran, abin da yake ɓoyayye yanzu ya zama bayyananne. Wa bana ala wujuhil khalqi natijati a amalihim, sai ya zama sakamakon ayyukan bayi ta bayyana a fuskan su ƙarara. Shi yasa Allah ta'ala ya kira ta da yawma tubulas sara'ir, ranan tonon asiri, saboda duk abin da muke ɓoyewa a duniya ranan za a bayyana ta. Iyayenka suna cewa ga wane ɗan uwanka ne, ka taimake shi, mutum ne mai ƙoƙari, yana kula da mu, yana kyautata mana, yanzu jarinsa ya karye, kaɗan Ɗora masa jarin ka ɗan bashi wani abu ya juya, kana cewa kuna kawai godiyan Allah ne, ni ma jarin babu fa, kaza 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 kaza. To ya ranar lahira abin da Allah zai tona asirinka. Sai a gashe daidai ranar da suke maka wannan magana, a ranar ma ka ci riban da ya fi ƙarfin abin da suke ce ka ba su yi jarin da shi. Ka saba wa iyaye, ka zama marowaci, gashi Allah ya tona maka asiri. Ana maganar taimakon marar lafiya, mahaifinka ba lafiya, ya kamata a kai shi babban asibiti a san me yake ciki. Kana cewa to ai asibitin ne kuɗi ne, kuma ba wai kuɗin nan akwai su ba ne. Yanzu dai a kirawa ne, ai shi ma yayi health cu yayi ko je cu yayi, ya zo ya da ɗan abun gwada wannan ya ɗan gwada shi a ga me yake damunsa a bashi magani. Sai ranar lahira Allah ya tona maka asiri. Ashe ran da ake wannan abu a jikinka ma akwai kuɗin da ya kai a kai shi TH, a je a yi masa jinya ka hana. Da haka kada mutum ya kunyata kansa a ranar alkiyama. Kada mutum ya wannan sunan nata ya tabbata a kan shi na yawmul hasara, ranar hasara. Ai hasara ta ƙare, ya zamo iyayenka ma ka kuntata musu bayan Allah ya lawata maka. Gashi nan ana ta karanta mana abin da Allah ta'ala ya faɗa wa Ƙaruna. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Mutanen Ƙaruna suka zaunar da shi suka masa nasiha. Abinda Allah ya baka nan ka nemi gidan lahira da ita, wala tansa nasibaka minad dunya, kar ka manta da rabanka a duniya. Yana alfahari yana tunƙaho, innama utitu ala ilmin indi. Ai wannan dukiyar ban mallaka ba sai saboda ƙwarewa na a fuskan kasuwanci. Su wane da kuka suna ta wahala ba su san kasuwa ba ne. Eh, ba su san kasuwa ba ne. Mu da yake mun san kasuwa, mu 100,000 a sati tana jawo mana kaza ne. Kaji wawa jahili. Muhtarrun bi nafsi, yana ruɗuwa da kansa. To Ƙaruna ya riga shi, irin abin da Ƙaruna ya faɗa kenan. Da aka masa nasiha aka masa wa'azi, abin da Allah ya bashi nemi lahira da shi, sai ya ce hasada ake masa. Kuma ana cewa Allah ya bashi, Allah ya bashi, ilimin sa ne da yake da shi yasa ya samu. Da bai da ilimi ba zai samu ba, da bai iya kasuwancin ba ba zai samu ba. Yanzu mutum nawa haka a cikin mutanen ma haka suke da irin wannan tunanin. Mutum yana ganin ƙwarewansa ne, eh Allah ne ya bani, amma ai saboda na iya kasuwa ne. A'a bawan Allah, kar ka ruɗu da wannan, kar ka ruɗu da wannan. Sana'an hannu Allah ya hore maka ka iya, kar ka ɗauka iyawanka da wannan shine ya baka. Sababi ne, amma kar ka yadda ka dogara da sababi ka ji cewa wannan sababin kuma shine zai samar maka da abu. Aya ko wanda suka yi riko da sababin kafin kai ba su samu wannan abun ba. Don haka kyauta ne daga Allah, kuma ciyar da dukiya baya rage ta. Manzo sallama ya da ya rantsuwa, ya yi rantsuwa da Allah, ya ce ma na ƙasar malum min sadaqatin qattu. Manzo Allah ya rantsuwa ya ce wallahi ba wata dukiyar da ta taɓa raguwa saboda an yi sadaka da ita. Dukiya ba ta raguwa dalilin sadaka. Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu ya kai ga yana Makka mai dukiya ne shi. Dalilin musuluntansa da ya hijira aka ƙwace dukiyansa, ya taho garin Madina ba shi da ko naira, daga shi sai kayan jikinsa. Ya dawo Madina, wanda aka haɗa su yan uwantaka da shi a Madina, ya ce masa to manzo Allah ya haɗa ni da kai ka zama ɗan uwana, da haka yanzu duk abin da ya shafe ka ya shafe ni, abin da ya shafe ni ya shafe ka. Ya ce masa ni ɗan kasuwa ne, ina da jari ta kai ta dinari kaza, da haka za a raba biyu, ka ɗauki rabi in ɗauki rabi. Ina da shaguna guda kaza, za mu raba, ka ɗauki shago in ɗauki shago. Mata na kaza zan kira su kaza, waɗanda kake so in saka ka aura ne ka bar min sauran. Duk ya gama masa wannan lissafin, sai ya ce masa wannan dukiya taka da matanka da shagunanka ka riƙe su, Allah ya musu albarka. Ya ce lakin dullani ila suq, nuna mun ina ne hanyar kasuwar Madina, ni ɗan kasuwa ne, kasuwanci na iya, zan je ni ma Allah ya bani rabona. A hakan sai da ya sake dawowa ya zamo riƙaƙƙen attajiri.
Wata rana har ya je yake cewa manzala sallama, ya ce kai, ya ce ya Rasulallah, ina jin tsoron dukiyata. Ya ce anya ba rabona na lahira Allah yake bani ba kuwa? Ya ce dukiyar fa tana ƙaruwa, ƙaruwan ya wuce hankalina, kuma ina ɗiba ina ciyarwa, amma ta ƙi ta tsaya ma inda take, ba ta tsaya ba. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Abdurrahman bin Auf duk iyalan gidan manzon Allah sallama shi ya ɗauki nauyin rayuwarsu, shi yake musu komai. Wanda suka tafi yaƙin Badar ya sa musu albashi a dukiyarsa. Waɗanda suka je bai'atul Ridwan ya sa musu albashi. Amma dukiyar ta ki ta ƙare, ta ragu ma ta ki raguwa. Bayan rasuwansa, wanda suka yi aikin ƙirga tantance dukiyarsa, kowa saboda tsaban ƙirge sai da hannunsa ya kanta. Don haka ciyar da dukiya baya ƙarar da dukiya. Ko manzon Allah bai mana rantsuwa ba, ya kamata yau da gobe ya nuna mana. Allah ya ji kan Alhaji Ahmadu Chanchangi. Mutum nawa yake ciyarwa da azumi kowane wayewan garin duniya? Nauyin wurare nawa ya ɗauka, makaranti da marayu da kaza da kaza da kaza, wanda kullum garin Allah ya waye ake fitar da dukiya da abinci da ake dafawa ana kaiwa gidan fursuna da sauransu. Amma wannan ya talauta shi, haka ya mutu ya bar kuɗin. So da haka ciyarwa baya ƙarar da dukiya, kamar yadda ƙin ciyarwa kuma baya ƙara ta. To mu yi ƙoƙari kada mu ji kunya a lahira da dukiyan da Allah ya ba mu, ya zama mun ƙuntata mu wanda suke da hakki a cikin dukiyan, mun hana hakkin Allah, mun hana hakkin bayin Allah, kuma ranar lahira a zo a tashi ana lissafin dukiyanmu. Tun kafin ma a je lahira da a fara a duniya. Ka mutu, duk inda ka ɓoye ba a shigan nan sai an shiga an binciko. Ba wanda ya san security wayanka, kai ka san nawa ne a account ɗinka, haka da a je a binciko. To ana cewa ka duba ashe wane irin kuɗin da yake da shi, account ka ɗaya kawai an samu kuɗi kaza. Iyalanka sun ka bar su sun zauna cikin wahala. Masallacin anguwanku a yi ta ƙiƙiƙaƙan neman fi sabilillahi da a sai man fetur. Ƙoyin wuta su mutu, yayin da talakawa sun haɗa ₦50, ₦100 a sai ƙoyin wutan da za a saka. Limamin ku ka shekara guda baka taɓa cin karo da shi ka ce masa ga ɗan 20,000 kai ce fa ne ba. Bal ma haushin shi kake ji, baya zuwa maka sallah a lokacin da kake so, ko kuma baya maka irin sallan da kake so. Malamin da yake karantar da 'ya'yanka Qur'ani ko a Islamiyya, baka taɓa tunanin yau barin ɗinka shadda yadi 5 ko yadi 10 in bashi ba. Baka taɓa sayan ko fakitin magi ka bashi ba. Bal ma kuɗin makarantar Islamiyya ɗan 200 ko 300 ko 500 ɗin da ake bayarwa wata-wata, da ƙiƙiƙaƙa kake bayarwa, ka yi rintan wani watan ma baka bayar ba ka ce ka bayar. In an matsa ka ce da ka cire 'ya'yanka. Gashi yanzu ka faɗi ka mutu ana ta lissafin dukiyanka. Limaminka da kake gaba da shi ba za ka taimake shi ba, shi zai zo ya maka gata ya maka sallah, ya yi ta maka addu'a. Ka rayu kana gaba da shi, ka ƙi taimakon shi, shi kuma ya zo yana maka gata, yana nema maka ceto a wajen Allah. Maƙwabcinka bayi da shi, ka ƙi taimakonsa, shi ne kuma zai zo yana maka gata, da shi za a wanke ka, da shi za a tono kabari, a ɗauke ka a kafaɗa, a je a sanya ka, a zo su yi ta maka addu'a. Haka muke fama da irin wannan zamantakewa, sai wanda Allah ya tsare su. Allah ya sa muna cikin wanda Allah ya tsare. Don haka wannan lokaci ne da za a bayyanar da dukkanin abin da mutane suka ɓoye. Kana ganin ka ɓoye sirri ne, to gashi a yau ya zama ba sirri ba, tun kana duniya za a fara bayyanar da abin da kake ɓoyewa, kafin kuma in an tashi ƙiyama a fitar da sauran abubuwan da mutane ba su iya sani sun gano shi ba.
Sai Allah ta'ala ce to inna rabbahum bihim yawma idhil la khabir, lallai ubangijinsu a wannan wuni mai ilimi ne kuma zai ba su labari, ay muttali'un ala a'malihim adh-dhahira wal batina. Allah ta'ala yana tsinkaye da duk ayyukan mutane na bayyana da na ɓoye, al-khafiyya wal jalila, yar karama da kuma wacce take babba, wa mujazihim alaiha, kuma zai musu sakamako akai. Wa khassa khabarihi bidhalika al-yawm, Allah ta'ala ya keɓance iliminsa da wannan wuni, ma annahu khabirun bihim fi kulli waqtin, tare da shi cewa masani ne game da bayinsa a kowane lokaci. Li'anna al-murada bidhalika, amma manufa ga hakan shine aljaza'u bil a'mali, shine sakamakon da za a yi da ayyukan da mutane suka yi, annashi an ilmin lahi wa tila'ihi, wanda aikin dama an yi shi ne cikin ilimin Allah da kuma sanin Allah jalla wa ala. Da haka bayin Allah, mu yi ƙoƙari mu bauta wa Allah, mu tsara dokokin Allah, kuma mu yi amfani da daman da Allah ta'ala ya ba mu don mu ci riban duniya da lahira. Kai tsaye da mu shiga sura ta gaba, mu taɓa abin da muka taɓa kafin lokaci yayi. Sura ta gaba ita ce suratul qari'a, wanda suratul qari'a ita ce sura ta 101 a rubuce cikin Alƙur'ani mai girma. Sura ce wacce aka saukar da ita a garin Makka, kenan sura ce Makkiya, kafin manzon Allah ya hijira zuwa Madina aka saukar da ita. Wannan sura ita ce sura ta 30 a tarihin saukan surorin Alƙur'ani mai girma. An saukar da ita ne bayan an saukar da suratul Quraish, li'ilafi Quraish. Bayan an saukar da ita aka saukar da wannan sura ta suratul qari'a. Sannan suran da ta biyo bayan ta kuma ita ce suratul qiyama, ita ce la uqsimu bi yawmil qiyama. Ina fata an fahimta. Tana da ayoyi guda 11, wasu malaman suna karanta ta da ayoyi 10, wasu suna karanta ta da ayoyi 8. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana jagora, ya ba mu ikon karanta abin da yake daidai a cikinta. Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala bayan Bismillahir rahmanir rahim ya ce alƙari'a, mai ƙwanƙwasa. Malƙari'a, mecece mai ƙwanƙwasa? Wa ma adraka malƙari'a, wai wa ya sanar da kai wannan mai ƙwanƙwasan ne kan? Sai Allah ya ce yawma yakunu nasu kal farashil mabsus, wuni ne wanda mutane za su zamo kamar fari waɗanda aka watsa su. Wa takunul jibalu kal'inil manfush, duwatsu za su koma su zamo kamar auduga wanda aka kaɗa shi ya zamo bashi da nauyi. Waɗannan ayoyi ayoyi ne waɗanda suka kai makura wajen gargaɗi da tunatar da mutane game da ahwali yawmul qiyama, hali irin na ranar alƙiyama. Shi yasa Allah ta'ala ya fara da alƙari'a. Wannan alƙari'a, mai ƙwanƙwasa, wannan suna ne daga cikin sunakai na ranar alƙiyama. Da haka da Allah ya ce alƙari'atu malƙari'a wa ma adraka malƙari'a, waɗannan duka ana jaddada mana da kuma girmama mana abin da ake magana a kai ne, ita ce ranar alƙiyama. Shi yasa malam ya ce ita wannan alƙari'a ismun ne min asma'i yawmal qiyama, suna ne daga cikin sunayen ranar alƙiyama. Summiyat bi zalika, an kira ta da suna alƙari'a ne li'annaha taqra'u nasa, domin tana ƙwanƙwasan mutane, wa taz'ijuhum, tana kuma girgiza su, bi ahwaliha, saboda irin yanayinta, tashin hankali da damuwan da ke cikinta ya kai ga tana ƙwanƙwasa da kuma girgiza zukatan mutane. Walihadha azama amruha wa fakhamaha, walihadha azama amruha, saboda haka Allah ta'ala ya girmama al'amarinta, wa fakhamahu, ya kuma kambama shi cewa ba abu ne wanda yake kankani ba. Shi yasa aka jero waɗannan ayoyi har guda uku: alqari'a, malqari'a, wa ma adraka malqari'a. Allah ta'ala bai maimaita wata kalma guda a waje guda sai saboda hikima. Hikiman maimaita wannan kalma shine saboda bayyanar da girman da wannan wuni ta alkiyama take da shi. Don haka wuni ce mai girma Wanda kuma take ɗauke da abin tsoro, ta yadda ba ma ana maganan wani waje ba, a zuciya ma ƙwanƙwasa zuciyan take yi, tana ƙwanƙwasa ta. Shi yasa malam mai Aisar Tafasir yake cewa wannan sura sura ce mai girma wacce take ƙunshe da ayoyi guda 11, wanda ta zamo sifa ce da take wassafa aƙida ta tashin alƙiyama da kuma sakamakon da za a yi wa mutane a bayan mutuwansu. Allati kazzaba bihal mushrikuna, wanda mushrikai suke ƙaryatawa da haka, su suna ganin ba za a mutu ban an mutu ma ba za a tashi ba. Wa ankaruha, suka yi musunta, wa balagu fi inkariha, har ma suka yi makura wajen ƙaryata tashin alƙiyama din. Shi yasa Allah ta'ala ya ba da labari cewa lallai wannan wuni na ƙiyama wuni ne wanda ba makawa, yana nan za a yi shi kuma babu fashi. Duk wanda ya zo duniya sai ya tafi lahira, in ya je lahira kuma dole sai an tashe shi kiyama, ko yana so ko baya so, ko ya yarda ko bai yarda ba, domin da yardansa da rashin yardan shi duka abu guda ɗaya ne, babu wani abin da zai canja. Allah ta'ala ya ce yawma yakunun nas, wannan wuni da za a ƙwanƙwasa zukatan mutane, wuni ne wanda mutane za su kasance min shiddatil faza'i wal hauli, saboda tsananin firgici da tashin hankali, kal farashil mabathuth, kai za ka ga mutane yadda suka watse, ake tafiya, wannan yayi nan, wannan yayi nan, wannan ya ci karo da wannan yayi nan, ana ta tafiya a hautsi ne, a firgice. Kai ka ce mutum ne ya zo da tsakar rana ya samu gungun fara ya tarwatsa su, ya suke tashi? Wawwatsewa suke, duk da yanzu sun fara karewa, ko sun fara karewa. Kuma wato don mu gane addinin musulunci babu abin da ya bari. Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa sai da ya kawo wannan magana cewa a cikin duniyan halittu wanda suke da yawan jinsi kuma za su fara karewa, ya ce akwai duniyan jinsin fara. Cikin littafin tafsir na Ibn Kathir. Yanzu da mu dai muna yara, musamman da rana an taso daga primary school, a tsakiyar hanya ko da aka gansu kala kala, kuna tafiya kuna takawa suna tashi suna abin nan, balle har farauta zuwa ake aje ana kamo su a taro su da yawa. Yanzu na da ka gansu suna ta karewa, suna ta karewa. Wala tun shekaran da Allah ya sa na fara karanta wannan abun, dan ina jin na karanta wannan abun a cikin tafsirin Ibn Kathir, wannan abun yanzu ya kai shekara 22, ya kai shekara 22 in ma bai fi ba. Ina ganin around 98 na karanta wannan abun, ina jin ni ko cikin suratul Nisa'i ko Ali Imrana, na manta ya ƙarƙashin wace aya ne. Na kai wannan abun ina ta mamaki, saboda lokacin ina ganin yadda na san fari suke, ga su nan da gansu kala kala, ga su nan da yawa. Za mu je muna yara lokacin da aka kamo su, ka zo ana jera su ana bambance kalolin su. To gashi yanzu tun ba a je ko ina ba, gashi nan muna ganin alamun yadda suke karewa. Sai dai na annoba da Allah yake turo su kuma. Amma dai fari da aka saba ake rayuwa da su, kana ɗan fita gefen gida ka gansu, yanzu sun fara tafiya. Kuma waɗannan farin da muke gani ƙabila ƙabila, in da ka ɗauko su kamar mutane, sun fi ƙabila wajen 300 da wani abu. Kala kala na fara daban-daban sun fi 300. To mutane a ranar alƙiyama Allah ta'ala ya ce za su kasance saboda tsananin firgici da damuwa, yadda ka san ka zo ka samu fari a tare ka tarwatsa su, yadda suke tashi su watse, haka za a ga wata ta tashi ta yi gabar, wata ta yi yamma, wata kudu, wata arewa, wannan ta bugi wannan ta faɗi ta tashi, wannan ta haka mutane za su tasu fito daga cikin kaburburansu. Mutum ana yin wannan busa na biyu, haka za ga yadda ake fitowa. Kawai za ga mutum yana fitowa daga cikin kabarinsa, inda ya fito ɗin nan ba zai jira wani abu ba, saboda tsaban firgici, daga fitansa kawai zai ranta da gudu.
Inda ya tashi, inda yake kallo nan dai nufa. Wannan yana tashi yayi nan, wannan in ya tashi yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Amma kuma saboda Allah ya nuna cikan ikonsa, duk wannan gudun da ake waje ɗaya kuma za a zo a haɗu. Wanda ya gabar da wanda ya yamma da wanda kudu, a yesu rasa ya aka yi kuma ta ina aka yi kwanan, ya aka yi somo, kawai sai su gansu kuma a waje guda a tare. Sai yasa lahira ba a kamanta ta da duniya, domin wani lokaci waɗansu suna ganin abin kamar yadda yake a duniya haka yake a lahira. Mutum ya yi gadara da wata dama ya zalunci mutane, yana ganin yadda a duniya in yana da baki ko yana da kuɗi ko yana da lauya ko yana da gata zai kuɓuta, gani yake a lahira ma yana da zaƙin bakin da zai yi wa Allah. To wallahi lahira ba duniya ba ne, kwata-kwata ba sa kama da juna. Kawai akan haɗa buga mana misali da wani abu na duniya ne da zai faru a lahira don ya dace da hankalinmu, ba wai akan sun yi iri ɗaya ba ne, ba akan sun yi iri ɗaya ba ne. Don haka wannan wuni wuni ne da mutane za su kasance kaman farin da aka tarwatsa su. Allazi yamuju ba'dahu fi ba'd, wanda sashi yake kutsawa cikin sashi, ana gogon juna, wannan ya buge wannan yayi nan, wannan ya buge wannan yayi nan. Haka mutane za su kasance a wannan rana. Me yasa za a samu haka? Saboda ƙwaƙwalwar mutane ta samu matsala. Mutane sun kasance yamuju ba'daha bi ba'din la tadri aina tawajjah, kaman fari yadda sashi suke faɗuwa suke kutsawa cikin sashi, kowanne ba ta san ina ta fuskanta ba. To haka mutane za su kasance. Malam ya ce fa hadhihi halun nasi, wannan shine irin halin da mutane za su kasance, wanda fa a duniya fa su ne a halin uqul masu hankali, amma yau gashi sun tashi sun zamo suna da ƙwaƙwalwa irin na dabba, a hautsine, a tarwatse, kowa yana gudu. Ba kai kuma ka tambayi wani ina zaka je ba, kai ma ta kanka kake yi. Wa takunu aljibalu kal'ihnil manfush, sai duwatsu su kasance kamar auduga wanda aka kada. Kasan audugan aka kada shi yakan zamo ya zamo sawai sawai, bai da nauyi, komai kankantan iskan da take kadawa ɗaukar shi take tafiyar da shi. To haka a wannan rana al'amarin zai kasance, mutane su tarwatse haka, duwatsu su zamo ba su da nauyi, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi a wani waje yake cewa wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Zaka ga dutse, ƙaton dutse, kana tunanin wani abu ne mai tauri, amma sai kaga yana tafiya yana narkewa yadda ka san girgije idan ya cika za ga yana tafiya yana narkewa yana zubar da ruwan sama. To haka waɗannan duwatsu za su riƙa tafiya yadda ka san girgije, suna tafiya suna narkewa suna zama ƙasa. Tun kana ganin dutsen ƙato ne yana gungurawa yana gungurawa har sai ka ga ya zamo babu shi, mai abin ya miƙe kayansa. Shikenan ta kuna haba'an mansura, sai ta zamo ƙura abin tashi. Da haka fattab mahalla wala ya baqa minha shay'un yushahidu, sai ta zamo ta tafi babu ita, ta ɓace, ba wani abin da zaka gani zaka iya gane cewa da fa akwai dutse a nan, ko kuma wannan abin da dutse ne. Fa hina izin tunsabul mawazin, to a wannan lokacin ne fa da a zo a kafa sikeli na auna ayyukan bayi. Wa yanqasimun nasu qismain, mutane kuma sai su kasu kashi biyu, su'ada'un wa ashqiya'u, masu rabo Allah ta'ala ka sa muna daga cikin su, wa ashqiya ya Allah muna neman tsarinka daga fadawa cikin shaqiyan bayi duniya ko a lahira. Wannan kaɗan daga cikin abin da zai faru a ranar alkiyama ne, wanda in Allah ya yarda, in Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya don jin ci gaba da abin da suran ta karantar da mu da kuma ba mu labari na irin yadda mutane za su kasance a ranar alkiyama. Allah ta'ala ya rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ya tsare mana mutuncin mu, Allah ta'ala muke roƙo ya kare mu daga kunyatan duniya da lahira, ya sanya mu cikin bayinsa waɗanda zai lulluɓe su da gafaransa da suturansa duniyanmu da lahiranmu. Allah ta'ala ya cire mu daga cikin bayinsa marowata, Allah ya kare mu daga rowa da sharrin rowa, Allah ya sanya mu cikin bayinsa masu karamci.
Da abin da Allah ta'ala ya hore musu. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka a ciki. Abin da yake na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah ta'ala muke roƙo da ya gafarta mana, ya mantar da kuskuren a cikin zukatanmu, ya kuma ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Allah ta'ala ya ƙara ma ƙasar mu albarka da zaman lafiya, garuruwanmu Allah ya ƙara mana aminci da kariya da zaman lafiya. Allah ta'ala ya kawo sauƙi na ƙuncin rayuwar da al'umma suke fama da shi. Allah ya sanya tausayi cikin zukatan shugabanni da masu hali, talakawa kuma Allah ya azurta su da haƙuri da ƙarfin zuciya wajen dogaro ga Allah a bisa yanayin da Allah ta'ala ya jarabce su da shi. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ta'ala ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sanya wa tamu lafiyan albarka. Waɗanda Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsu cikin iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu musulmi, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, mu kuma Allah ta'ala ya sa mu cika da imani. Allah ya albarkaci rayuwarmu da ta zuri'armu. Allah ta'ala muke roƙo ya saka wa malamanmu da mafi kyawun sakamako a bisa ga abin da suka amfanar da mu a rayuwa na addini. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala a'lam. Na manta shugaba, yaushe ne lancin ɗin marayu?